99.5 FM.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu ta riƙewa.
na Freedom.
A zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata. Da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
To bismillah jalla sarki mai yau da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Talata da ta kasance ɗaya ga sabon watan Fabrairu a sabuwar shekara ta 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano nake muku lale marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. A wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga batu na shigowar sanyi da kuma irin matsaloli da yake zuwa da su masu alaƙa da sauyin yanayi da kuma lafiyar al'umma. Bakon da muka gayyato akan wannan maudu'i shine Dr. Bashir Balagesu, masani kan muhalli, kuma kamar yadda wasu daga masu sauraro suka sani shine shugaban makarantar kiwon lafiya ta School of Hygiene da ke nan jihar Kano. Dr. Bashir Balagesu, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, bisa al'ada kusan duk shekara mukan karɓi bakuncin ka a wannan zaure domin tattauna matsaloli da yanayin sanyi ke zuwa da su. Akwai ɓangaren muhalli, haka zalika a kimiyyance akwai ɓangarori na al'umma da suke da lalurori daban-daban, su ma yanayin sanyin yana shafar lafiyarsu. Mu fara da batu na muhalli. Ta yaya yanayin sanyi ke tasirantuwa wajen sauyin yanayin muhalli?
To, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ban sani ba da kuma da ta yau akwai dan marmara kaɗan. Na ji ni ma san ya harbe ni.
Amma ai gashi ta fito, ta ma fita fitowa raɗo raɗo.
To, da dan warana alhamdulillah a salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Na farko dai barin ƙara sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda shimfiɗa ta gabata cewar nakan halarci wannan yanayi, wannan zaure mai albarka domin faɗakar da al'umma musamman ta ɓangaren kula da yanayi ko kuma in ce muhalli. Kusan ni kwarewa da muka yi kusan shine lafiyar muhalli din. Amma da haka akwai alaka sosai da dole sai ka san muhallin kafin ka san lafiyarsa. To alhamdulillah, kamar yadda yanayi yanzu kowa ya gani cewar kusan shi yanayi na hunturu wanda Bahaushe ya sani, kusan yanayi ne wanda yake farawa daga watan Nuwamba kusan ƙarshen sa yakan kai har kusan zuwa tsakiyar watan Maris. In aka duba wannan ɗan lokacin akan samu canje-canje kala-kala, wanda a lokacin ƙazanta take nuna kanta ga wasu, musamman shi kansa harkar ibada akan samu nukusa ne, wasu ba kasafai suke ta amfani da ta'ammali da ruwa ba sosai saboda yanayi da ake samun canji. Wannan gaskiya lokaci ne sosai mai matuƙar haɗari. Amma kuma za ga cewa a kimiyyance ake magana cewa watakila shi ba washe yake cewar kaman a wannan lokacin an fi yin lafiya.
Saboda watakila kwarika da sauraye da sauransu makamanta irin wannan ba sa samun tasiri sosai a wannan lokacin. Amma sil kuma shi kan shi rashin wanka din da waye shi kuma yakan ba da dama ƙwayoyin cutar su kuma samu dama da za su rinka shiga cikin mutum din. Domin irin wannan yana da alaka sosai yanayin da ake samu canji, wani ya zauna ya ce bari ya dan yi wanke hannu kawai dan mutsakensa da sauransu. So wannan yana ba da dama koya suka samu guri suka shiga, sai kuma zafin da ya zo ya shiga, sai ga kuma mutum ya kamu da irin cutuka din. To wannan ma shi ma abu ne wanda mutane ba kasafai suka lura da wannan ba. Kawai wani ya gwammace ya zauna ya tashi abu ɗinsa. Tambayar ka da kake magana mu'amala da ko kuma alaka da take da kusan shi kanshi muhalli din, idan aka duba kusan akwai a haɗarurruka masu yawa wanda kusan sun fita shi a lokacin da shi kanshi sanyi din yake, wanda suke shafar shi kanshi muhalli din. A yanayi na gobara kusan ya fita shi a daidai wannan lokacin kamar da aka sani. Sannan su kansu a ƙwarika da kake gani cewar ba sa tasiri a wannan yanayin, sun fi samun yanayin da suke shiga cikin guraben da za su iya haifar da wani tasiri ba tare da an sani ba cikin kankanin lokaci. Ba ka ganin kyankyasai sosai domin suna cikin masai, ba wannan suna wannan sanyin, amma lokacin zafi suna fitowa. Amma silkoya aka samu an ba abu abu domin a wani lokaci yawanci ba a cika damuwa a rufe kayan abinci ba da sauransu. Yawanci ana mantawa, akan samu yanayin da ake samun dandana abinci wanda ake amfani da shi an bashi abu da an manta, sai kuma ya samu gurbata. Musamman kwarin tsaka yawanci takan fito kuma takan yi amfani da wannan yanayin ta shiga irin cikin abincin da ake bari a buɗe. Yawanci an fi lura da cewa a wannan lokacin abu abu kawai koyaya wasu rare, saboda ana ganin cewa ba zai lalace ba da sauransu. To kaga irin waɗannan abubuwan suna da haɗari sosai wanda mutane sai sun lura. Sannan yanayi ne wanda yawanci kuma akan samu cutuka wanda suke da alaka da numfashi, musamman kasancewar duk da ake ganin cewar ɗakuna ko da yaushe an rufe winduna, an rufe komai, to kuma idan aka je aka cika ɗakunan ba tare da an kula da mutanen da za su zauna a gurin ba, to zaka samu cewar akwai yanayin da zaka samu mutane kuma sun ɗauki cutuka masu saurin yaɗuwa da irin wannan makamantansu. An rufe winduna, wani ma an sa kwalaye an toshe, an sa labulaye. Sannan haɗari kuma na ƙarshe shi watakila a ciki ɗin kuma sai a zo a saki wuta. Wani yana da ajidimi, wani watakila bayan ya saki wutar ba zai bari ya cire ta daga baya bayan ɗaki ya ɗan ɗumi ya fita da ita ba, a'a sai kuma ya bata sai kwanta bacci, sai kuma baccin ya ɗauke shi.
Za a ji ɗumi.
To ana kan samu haɗari sosai kamar da na faɗa na baya na gobara. In aka duba da irin waɗannan yanayi kamar irin makarantu, idan muka ɗauko su irin na secondary schools, yanzu ne aka fi samun tasirin yin gobara duk guraren da ake boarding schools, gobara kala-kala, irin yara wani zubin akwai irin wannan carelessness da ake buƙata ake cewa kenan. Yawanci zaka samu an sa abu ko a nan jiɗimi da sauransu, wani zubin ba wai dafa abinci suke ba ko wani abu nan ba ne, sai a samu irin wannan tashin gobara. Amma alhamdulillah in aka duba yanda yanayin ya taso wannan karan kamar da sauƙi. Akwai shekarun baya da aka samu kusan abin ya ta yin, zaka je daga wannan makaranta sai wannan, musamman a secondary school. Wannan karan ko na ga cewar kamar abin ya ɗan yi sauƙi, wataƙila ko yana da alaƙa da faɗakar da ake ta yi wannan mutane. Ina da aure sai na ji a School of Health Technology Kano an samu gobara na ƙonewar ɗakuna guda biyu, amma ban da su ban sake jin wani abu a kwanan nan ba. To kusan wannan da su ne a dunkule wanda suke da alaƙa da shi kanshi muhallin. Cutuka suna samun damar da su yi barazana domin mutane suna ganin kaman sun zama wasu rairai. Sannan ana samun haɗarin gobara da haɗarurruka kala-kala irin makamantan wannan. Sannan ƙwayoyin cuta makamantan irin wannan suna da alaƙa da za su samu shiga cikin jikin mutum kamar da na faɗa. Sannan su kansu ƙwararruka za su sun yaɗu a cikin al'umma ba tare da ganin cewar suna da tasirin ba, domin ba ganin sa ake ba sosai wannan.
To ta ɓangaren abin da ya shafi kuma rigakafi da Bahaushe ke cewa ya fi magani.
Na'am.
Dole akwai matakai na kariya ga duk wasu matsaloli irin waɗannan, ballantana kuma lalurori ma na jiki. Me ya kamata al'umma su yi don su kiyaye muhallinsu daga fuskantar irin waɗannan matsaloli da ma lafiyar tasu?
To na farko dai kamar yawanci masana sukan faɗi matakan gida biyu ne. Akwai matakan da ya shafi shi kanshi muhallin directly, akwai kuma wanda suka shafi shi kanshi ɗan adam din. Muka ɗauka kamar da tambayar ka ta karkata wajen magana shi kanshi muhalli din. Dukkanin abubuwa da muka lissafa a baya, musamman wanda suke da alaka da shi kanshi a haɗarurruka na wuta da sauransu, ya kamata a ce an kiyaye su. Akwai abubuwa da yawa da muka faɗa. Yawanci a ɗakuna kamar yadda kimiyya take nuna cewar na muhalli, cewar kowane ɗaki yana da iya dimension ɗin mutanen da ya kamata a ce su zauna. Misali idan muka ce ɗauki kamar yadda ake magana irin ɗakunan mu na gidaje, bai kamata a ce an samu cunkoso ba sosai.
To yawanci ana ƙoƙari a ga cewa an samar da shi kan shi window da a yi haƙuri da mutane da ake ta ganin yanayin sosai, ko da ba a kunna fanka da AC da sauransu wanda suke da sauƙi irin wannan, amma a tabbatar an samu yanayin da iska take shiga take fita a cikin ɗaki. Wannan shine mataki na farko da ya kamata a lura da shi. A shiga iska da fitatta kusan wani yanayi ne wanda yake taimakawa wajen su kansu ƙwayoyin cuta ba sa samun zama su samu kuma tasiri a cikin irin wannan ɗakin. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a harka ta gobara, kamar yadda ya kamata a ce a duba cewar da harkoki wanda suke na harka ne na wuta, idan ya kasance wuta ce ta zamani kamar irin electrical abubuwa irin wanda ya kamata a ce an lura da yadda ake kashe su. Idan za a kwanta bacci a kashe su, idan za a fita daga ɗakin a kashe su, domin wani za ga cewa an fita daga ɗakin an ba su a kunne, to idan wuta ta zo da ƙarfi akan samu ta yi overpowering din shi kan shi abunan din wannan capacity na gurin na'urorin, sai kuma a samu balle gobara.
Na'ura.
Saboda haka a lura da yadda ake kula da irin waɗannan. Sannan haka zalika kuma a karkara inda ake amfani da gurare, kuma cikin garin ma wanda ake amfani da gurare irin na wuta ta gargajiya ko a kunna gawayi ko wani abu, ya kamata a lura da yadda ake amfani da ita. Na farko, a ajiye ta inda babu yara. Na biyu kuma, idan an duba ɗakin a ɗauke a fitar da ita a kashe, kada a ringa kwanciya da ita. Sannan kuma a tabbatar da cewa lokacin da ake amfani da ita an buɗe winduna domin a samu hayaƙin yana fita. Idan ya kasance hayaƙi yana circulating a cikin ɗakin, to yana da tasiri sosai wajen haifar da matsaloli na shi kanshi lafiyar ɗan adam nan a ciki. A haka zalika su kansu idan muka duba a kamfanonuwa masu amfani da harkoki wanda suke da alaka da shi kanshi wuta din, ko ta gargajiya ko ta wannan, ya kamata su masu kula da matakai na kariya ga shi kansa ita kanta yaƙi da gobara din, musamman fire extinguishers ya kasance suna kusa, kuma lura da irin abubuwa wanda suke musamman inda local ne, irin a zuba shi kan shi bokiti a dan zuba kamar kasa ana irin wannan. Sannan a tabbatar da cewa duk wasu matakai na kula da ana duba ana checking, domin shi in ba a duba abu ko shi an bashi kawai kara zube sai an ga matsala, to sannan ne za ka samu idan matsala ta za ta samu an ce ba a iya control ɗinta. A wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura musamman. Sannan kuma a game da irin makarantu da a manyan gurare irin waɗannan wanda ake akwai tare da mutane, ya kamata a tabbatar da cewa an samu masana wanda su rinka lura da irin waɗannan yanayin, musamman da muka ce masu ba da shawarwari na yadda za a kula da wannan a maganin wannan. Mun sha ba da labari cewa ya kamata a ce su kansu gidajen mu suna ɗauke da mutane wanda ake kira da suna safety officers, wanda ya kamata su ringa ba su shawarwari da su ringa samun rigakafi da kuma kariya na wasu matsaloli, ba gobara kaɗai ba, duk wasu matsala wanda take da alaka da shi kan shi man da yadda yake leaking da gobarar da wasu matsaloli, duk sai a wurin gaba da shawarwari, domin akwai masana da suka kware a irin wannan ɓangaren. Ina jin su ne mutanen da muke horarwa irin wannan guraren mu insha Allah.
Na'am.
To aka samu wannan za a samu sauƙi a game da irin wannan. Haka zalika kuma akwai bangarori wanda ake magana shi kanshi dan adam sai ya lura, musamman ya kasance ya kula da irin tufafin da zai sa, kamar musamman ƙananan yara ana ba da shawarwarin cewar a ringa sa musu kaya masu nauyi sosai wanda za su ringa ɗumama jikinsu. Sannan kuma a kula da napkin nasu da ake sakawa, musamman idan ƙananan yara ne, wannan yana da tasiri sosai wajen zai iya taɓa fatar jikinsu ya kuma ya da wata matsala daga baya idan aka ci gaba da barin napkin ya daɗe, yaro zai yi ba haya, zai yi fitsari da sauri. Za ka samu yaran ba sa kuka sosai a daidai wannan lokacin domin ba kaman zafi ba ne, amma za ka kasance idan aka manta da shi kuma ya kume sai ya shafar a fatar jikinsu. Sannan kuma ya kasance mutane su rinka yin amfani da ruwan ɗumi kamar da ake faɗa, ba ruwan zafi ba ruwan sanyi ba, ruwan ɗumi matsakaici wanda za su rinka yin wanka.
Matsakaicin yanayi.
Akalla a tabbatar da cewa an yi wannan wankan sau biyu a rana, da safe da kuma da dare, wanda zai taimaka sosai wajen yaƙi da ƙwayoyin cutar da suke zama a fata wanda a ƙarshe za su haifar da matsala. Sannan kuma ya kasance mutane su rinka samun yanayin da za su rinka dumama jikinsu da kuma saka ɗan abubuwan da zai rinka ɗan ba da laushi ga shi kan shi leɓensu, wannan shi ma yana taimakawa. Sannan kamar abubuwa misali na abubuwan rani kamar irin fruits da 'ya'yan yawa kayan marmari ya kasance su aka yawaita ci. Sannan kuma a yawaita shan ruwa, musamman yanayi ne wanda za a samu cewar domin wannan iska din mai yawa, a yawaita shan ruwa ko kuma abu masu ruwa kala-kala, ko kunu ko koko ko irin makamantan irin wannan, ko kuma ruwan shi kansa.
Akwai bushewar.
Wannan zai taimaka wajen jikin mutum ya riƙe shi kashi wannan damshi din ya kasance ba tare da ya samu bushewa ba, domin abin da ake faɗa shi ne dry air ne yake zuwa irin waɗannan. A haka zalika kamar mata kuma yawanci masu gashi, yawanci ya kamata a ce su lura da yadda su rinka killata gashin su, su rinka ɗan saka mashi abubuwa na moisture Wanda yake zai rinka sa shi laushi, ba sai rinka kakkarya ba da sauransu.
Da zai riƙa sashi lafiya.
Akwai abubuwa kamar wanda sun kai kusan guda 10 wanda suke da alaka da wannan, wanda idan dan adam ya amfani da su za a samu sauƙin yanayin da har za a fita. Baya ga wannan kuma akwai yanayin da ya kamata a ce su kansu mutane din su lura cewar a daidai wannan lokaci ne ake samun, kamar yadda na faɗa, cutukan irin waɗannan saboda irin wannan taken da ake samu. Saboda haka da abincin da ake bar shi a buɗe ya kasance an tabbatar da gurin da za a aje shi guri ne mai tsafta, kuma ya kasance an bar shi a rufe, in sun samu ne a fridge ne da sauransu. Kamar yadda nake faɗa, an samu matsala na ita kanta tsaka, yawanci takan shiga a daidai wannan lokaci ta lalata abinci, kuma mutane su ci ma akan samu mace-mace. To wannan yana da tasiri sosai ga ita kanta rayuwar mutane ɗin da kuma shi kanshi muhallin, domin a samu cewa a tsira tare ko a gudu tare a tsira tare. Masha
To ta ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'un mutane a lokacin sanyin nan, baya ga sa kayan sanyi da zai ringa ɗumama jiki da sauransu, idan aka zo gabar kwanciya bacci, kamar yadda ɗazu ka fara magana, bayan na'urori na ɗumama ɗaki na bature da aka yi irin su hita ɗin nan, haka zalika shi kansa bargon rufa akwai bayanin cewar akwai wanda ake da na'ura a jikinsa, shi ma yana ɗumi in ka kwanta ka saita shi daidai da yanayin ɗumin da kake so.
haka yake.
Shi wannan ina tasirin amfani da shi ga inganta lafiya ko akasin haka?
To shi kanshi zamani kullum yana zuwa da abubuwa kamar yadda muke cewa innovative abubuwa da suke samun canji ne. A zamani ya zo yanzu, mu da karkara na muka sani sai dai mu samu bargon mu dumama, wataƙila ma sai mun kara wutar ta shiga ciki. To yanzu gashi na ya zo na'ura ne, za ka saita shi daidai iya temperature da kake buƙata, sannan ya duma maka jikinka. Sannan kamar yadda aka sani duk a bature yana magana cewa radioactive abubuwa yawanci suna da effect, ma'ana irin abubuwa da suke na na'urori da irin wannan, kowane yana da illar su ta jikin dan adam.
Suna da tasu.
The only thing shine shi dan adam kullum yakan duba ya gani tasirin da zai haifar a daidai lokacin da ke amfani da shi da kuma illar. Idan ya kasance tasirin ya yi ƙasa da illar, to sai mutum ya amfani da shi. To yawanci irin waɗannan abubuwan ne za ka iya sawa, amma yana da radiation, amma da ƙarshe in ka rage shi, in ka cire shi, zai rinka samun sauƙi. Akwai abubuwa da yawa da muke ta amfani da su yanzu, kamar waya ce ta hannu, tana da radiation, amma dole mu yi amfani da ita. So muka duba cewa sai dai an faɗi wasu matakai wanda suke za ka yi amfani da ita din. In za ka kwanta bacci, kada ka aje ta kusa da kirjinka, ka aje ta nesa. In sun samu ne ma ka saka ta a silent ko ka saka ta a fly mode da irin wannan, kada radiation ne. An ce kuma in za a kwanta, shi kan shi kwai ana buƙata ka kashe shi, saboda wani yana taimakawa zuciyarka ta samu natsuwa ba tare ta ga haske ba ka kwanta bacci irin wannan. To amma matakai ne ake faɗa, amma kaga still ana amfani da su. So sun ce irin wannan bargon mutane za su wanda suke da hali sukan yi amfani da shi kamar yadda aka saisaita shi, amma ba a so a cika amfani da shi regularly kamar ko da yaushe lokaci. Yawanci in aka yi amfani da shi for some minutes, sai kuma a cire shi, sanyi jikin ya shiga jikin mutum da sauransu.
To mutum kuma idan ya fara amfani da shi bacci ya kwashe shi, ta yaya zai iya tuna cewa eh yanzu ya kamata a ce ya kashe wani ya ɗau baccin nan ba lalle ma farka ba har sai an kira asalatu?
To ai shi da dalilin da yasa ake cewa mutum ya kamata akalla ya setting ɗinsa for 5 minutes, idan ya riga ya shiga jikin ku 10 minutes sai kuma ya ɗauki bacci. Amma bacci ya ɗauke ka, babu yadda kuma zaka da harka ta bacci, domin ka riga ka ɗauke.
To shine wai to irin wannan kuma baka kashe shi ba kuma bacci ya ɗauke ka, ga wannan daɗewar da zaka yi kafin ka farka, babu illa ga lafiyarka?
Akwai illa kamar yadda na faɗa, ya danganta illar ne, amma a continuous exposure ne. Idan mutum ya daɗe yana ta shiga cikin su, to shine illa za ta yi abin nan. Wani zuban illa dan ta zo ɗaya biyu, ai ta kan yanke ne, sai dai a ce a kiyaye gaba. Amma yawanci mostly wanda ya zama kaman habitual abin sa ne, ko da shi zai zauna ya ce yau gobe haka jibi haka, to shine za ga illa tare da tana mai tasiri sosai. Amma yawanci da ya samu dan mantuwa ne ɗaya biyu, wanda zaka samu cewa sai a ce to shikenan ka rage amfani da shi, in ma ka yi wataƙila sai bayan sati ɗaya da sauransu. To wani yana da sauƙi sosai. So duk abin da na faɗa, kamar na faɗa, irin wannan abubuwan duk suna da illoli ga shi kan shi ɗan adam din, da wani ana gwada su ne a gani menene tasirin illar da kuma amfanin abin da zai haifar.
Na'am.
Wannan shine kawai abin da ya kamata mutane su kiyaye.
To masu rufe tagogi da ƙofofi idan za su kwanta bacci an saki labule, ko da ba su da yawa a cikin ɗaki, numfashinsu shi ma da kuke ga mana cewar illa ne. Haka zalika rashin buɗe kafar da iska za ta shigo ta waje, shi ma kuma kuna cewa illa ne. Yaya tasirin abin yake a lokaci irin na sanyi irin wannan?
Ina jin shimfiɗa da nake nan ta farko nake magana cewar babban abin da ya kamata al'umma su gane a daidai wannan lokaci shine sai ka yi adjusting ɗin kanka. Yawanci za ka ji cewar guri haka kai kana buƙatan ka rufe ko ina da ina, amma ka sani kaman idan kana numfashi wani yana yi a cikin ɗakin, Zai ci gaba da wani wannan. Kamar yadda aka sani, iskar da muke shaka daban da kuma iskar da take fita daga hancinmu daban. Yawanci Allah ya kai haifar da halitta tsakaninmu da furanni da kuma ciyayi da sauransu, wanda yake yana da tasiri sosai wajen ganin cewar iskar da suke fitarwa ita muke shaka, mu kuma da muke fitowa suke shaka. So wannan ba da wannan ƙofa ta window wanda ake samun wannan suke shigowa shine yanayin da ake ba da damar cewar irin wannan iskar da take shigowa ta wajen, watakila da bishiyoyi sun kada da sauran suke shigowa cikin ɗakin, sai ita kuma nakan ta fita. Abinda bature ke cewa neutralizing of vitiated air. Yawanci iskar da ka fitar ita kuma sai ta fita, wannan ita kuma ta shiga. Wannan yana tasiri sosai, ka samu iska mai kyau wacce take ta zo daga ɓangaren wancan bishiyoyin, kai kuma ka fitar da wannan, su ma sun samu nasu. To amma idan ya kasance an bar gurin a rufe gaba ɗaya, a babu yanayin da za a samu wannan, gaskiya ba ƙaramin hadari ba ne sosai. Kamar yadda ka sani, ko da mutum shi kadai ne zai ji gurin ya kamar ya zama boring, wanda bature ke cewa boring, zaka ji gurin kamar ya dum, ya canza maka wani yanayi da sauransu. Bare kuma a ce ku biyu ne ko ku uku wanda ko wani da numfashinsa a ciki, to zaka ji gurin ya fara ɗaukar wani a yake da suna kamar smelling da kuma tashin zafin sosai a cikin wannan gurin. Saboda haka babban abin da ya kamata mutane su lura, koyaya su bar iskar tana shiga, a samu koyaya tana dan fita. Wannan zai taimaka wajen rage shi kanshi wannan gas din da suke circulating a cikin ɗakin, a samu sauƙin wanda za a samu wannan yanayin da mutane za su samu iska mai kyau, su kuma su fita da ita ga sauran al'umma.
Ta ɓangaren abin da ya shafi kimiyyar lafiya da nazari kan muhallin nan da kuke yi, a farko kayi magana cewar wasu suna ganin yanayin sanyi ya fi zuwa kamar da lafiya, ba a cika yin cututtuka ba. Tsakanin yanayin guda biyu, ta yiwu kowanne yana da tasirinsa ga inganta lafiyar ɗan adam ko akasin haka. Tsakanin yanayin zafi da yanayin sanyi ɗin, ko ana ku nazarin, wanne ne ya fi inganta lafiyar ɗan adam ne?
To gaskiya kamar yadda inda aka kiyaye din, kusan yanayin sanyi ya fi, ya tafi daidai da maganar Bahaushe din wanda yake faɗin cewa kusan ya fi samun nutsuwar lafiya a gurin. Babban abin da ake kallo a zafi shine yawanci akwai ƙwayoyin cutuka wanda su kuma sun fi buƙatar zafi din. So a duk lokacin sukan fita shi, domin kamar da aka sani akwai ƙwayoyin cuta wanda suke su kawai suna nan suna buƙatar sanyi ne, yawanci ba su da yawa. Amma wanda suka fi tasiri ga cikin al'umma, wanda za ka samu cewa ko abinci ne cikin ƙanƙanin lokaci ya lalace, ai kusan lokacin zafi ne. A koya ka bashi a ɗan rufe, za ka ga wannan gumin da ya zo ya rufa, sai kuma wannan yeast din da sauransu da su wannan fungi da su shiga ciki, sai kuma abincin ya lalace. Baya ga wannan kuma za ka samu cewa su kansu a vectors, wanda muke kira suna kamar sauro kenan da kudaje da sauransu, sun fi tasiri a wannan yanayin na lokacin zafi. Na faɗa yanayin da ake samun kinkisai daga cikin banɗakuna, musamman na gargajiya namu, saboda zafin ya kumbura su a ciki, za su fito dandanan sai samu yanayin da za su iya lalata abinci ko kuma samu tasiri su samu a kusanci da abinci. Haka zalika su kansu a kwari wanda suke da alaka da lalata amfanin gona sun fi tasiri da zafin. Zaka samu weevils na yawanci zaka samu sun fi lalata wake da sauransu a daidai lokacin zafi din. So duk wanda yana da alaka da yanayin cewar sun fi samun sakewa, domin ba sa samun gurin da za su makale su huta. Saboda haka idan suka fito din sun fi samun tasirin da su haifar da matsala ga shi kanshi muhallin da kuma abin da yake ɗauke a cikin muhalli din. Amma a lokacin sanyi yawanci tasirin da aka ba wa shi shine an fi so mutane su kula da kansu da kuma dan guraren da za su rinka zama da sauransu. Za ga mun fi magana gobara ne da sauransu. A hisa za ka samu kamar yanzu da ake ta magana face mask da sauransu, amma ya ba da tasirin mutane sukan yi amfani da shi, saboda za ka samu yanzu ko da ba doka za ga mutane saboda jin kura da waye sun fi abin nan. Da wani tana ko cutuka masu tasiri a daidai wannan lokacin.
Su ne abin daman da nake so in ce za mu taɓo batun cututtukan waɗanda sai lokacin sanyi ne suka fi tasiri, ko kuma masu su sun fi galabaita idan lokacin sanyi din.
Musamman cuta guda biyu in ka ɗauka, musamman cutar asma da kuma cutar amosanin jini. Yawanci masu sikila yawanci sun fi tasiri a
To za ka buɗe mana wannan bayani bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Masu sauraro, amma kafin nan za ku iya rubuto saƙon tambaya ko tsokaci a lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Nura Bello, gare ka. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wanda a wannan safiya shirin ke yin duba ga shigowar sanyi gadan-gadan da kuma irin matsaloli da yake zuwa da su masu alaka da sauyin yanayi da muhalli da ma lafiyar al'umma.
Bakon namu da muke tattaunawa da shi a wannan safiya shine Dr. Bashir Bala Getso, masani kan kimiyyar muhalli ko lafiyar muhalli, kazalika shugaban makarantar kiwon lafiya ta School of Hygiene da ke nan jihar Kano. Dr. Bashir Bala Getso, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci muna gab da fara yin tsokaci akan batun lafiyar al'umma, yadda take samun tasgaro ko tabuwa a dalilin shigowar yanayi irin na sanyi, zuwan ƙura irin ta hazo da sauran abubuwa da suke iya sauya yanayin lafiyar jikin ɗan adam, ko kuma masu lalurar da sai irin wannan yanayin ya zo sannan ta fita hasara. Menene nazarin ku game da waɗannan ɓangarori da irin abin da ya kamata mutane su sani?
To alhamdulillah, kamar yadda kafin mu tafi hutun rabin lokaci na fara magana cewar akwai cututtuka waɗanda suke suna da alaƙa da shi kanshi wannan yanayin na shi kanshi hunturu. Yawanci cututtuka ne wanda suka fita shi a daidai wannan lokacin. Zo dai wasu dama can akwai su, musamman ka ɗauka tari da mura da sauransu, akan samu time to time akan samu irin su. Amma akwai wasu cutuka guda kalilan wanda suke sun fi tashi saboda shi kanshi yanayin da watakila baya ba su damar su sake sosai. Yawanci cutuka ne ba wanda suke da alaka da kwayan cuta ba. Kamar za mu iya cewa kamar non communicable disease muke magana kenan.
Na'am.
Akwai cutuka wanda suke da alaka da kwayan cuta din, akwai wanda suke ba da kwayan cuta ba. Wanda suke da kwayan cuta shine zaka yi magana kamar viral infection, ma'ana kamar irin wanda suke ɗauke da wani kwayan cuta na sinadarin viral, a na kwayan cuta na viral wannan muke kankanta kasa da bacteria. Yawancin su ne kamar su mura din, zaka yi magana da flu da makamantan irin waɗannan. Amma wannan cin misali asma da sickle cell zaka samu yawanci su kuma ba communicable ba ne, ba su da wani alaka da kwayan cuta da ke haifar da asma. Amma akwai yanayi na shi kan shi muhalli din wanda yake taimakawa. Misali in ka ɗauki kura, a daidai wannan lokacin zaka samu akwai yawan kura saboda wanda muke kira suna kamar dry wind haka tana fitowa, yau busasshen iska wadda take fitowa yawanci zaka samu cewa to mostly wannan idan mutane suka shaƙe ta, ba ma shi kan shi mai fama da cutar asma din ba, yana da alaka da take tafa, zaka samu cewa yakan yi tari da sauransu, ko kuma akan samu matsala irin ta alaka da wannan.
Busasshiyar iska mai kura.
So yawanci masu asma yawanci zaka samu cewa sun fi shiga cikin tasgaro sosai, sun rinka buya, zaka samu wasu kan zama indo, masu aika wanda suke da alaka da kura sukan samu hadari sosai. So yawanci a daidai wannan yanayin ne akan same su kan cuta take fita shi. Za ka samu yawanci ba sa iya zama sosai ba magungunan su a kusa, kuma za ka samu suna yawan rufe fuskar su. Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mu kowane yanayin ka duba Allah na kawo sauƙi. Musamman in ka duba lokacin da aka yi fama da haɗarurruka na al'umma na Boko Haram, ba a so mutum ya rufe fuskarsa da sauransu. To yanzu kuma Allah cikin ikonsa sai ya kawo ga wannan babu waccan, ana so ba ka samu a face mask ba ka rufe fuska ɗin, ka rufe hancinka da sauransu. To wannan yana da alaka da irin wannan yanayin da ake gani mutane sukan rufe fuskar su yawanci, ko baka yi musu magana ba za ka cewa mutum ya sa face mask, musamman masu hau babur da mashina da sauransu, ko kuma wanda ke da shi kan shi wannan irin cutar na asma. Haka zalika su kuma masu cuta na amosanin jini, wanda ake kira suna sikila kenan, wanda ake kiransu da suna sikila, sickle cells, yawanci su ma saboda crisis din su ya fi tashi yanzu, ma'ana irin dan korafe korafen su zaka samu ko yaya suka ji abu sai ya fi tashi. Gashi dai babu sauro din, yawanci cizon sauro yana taimaka musu da an mutum ya samu attack na malaria ko ciwon kai sai cutar tashi. Amma kuma still yanayi na sanyi ne zaka samu sun fi zuwa asibitoci ana ta abin nan saboda crisis yana yawan tashi, ka nan jiyoyin din yana ciwo, nan wane da sauransu, sai ta ihu saboda sanyi, yawanci ba sa son wannan sanyi. To wannan su ne wanda ya kamata a ce su ma mutane sun ba su cikakkiyar kulawa. Idan mutum ne mai harka ta ko kuma mai attack na asma, a ba shi cikakkiyar kulawa, ya rinka amfani da face mask, ya zama kusa da magungunansa idan yana amfani da magunguna, sannan kuma da an samu wani canji ne a mika shi kusanci da asibiti domin a tabbatar da allurar lafiyarsa. Shi kuma mutane masu kila dama sun sani yawanci akwai wanda ake ba su yanayin da suke kula da kansu yanzu, wasu sukan yi allurai ma da kansu, akan ba su wannan crisis din Irin su fortune da sauransu, ya danganta bisa kulawar likita da kuma masana lafiya. A daidai wannan ya kamata iyaye su lura cewa da an ga irin wannan a ba su dama, sannan kuma a lura da kayayyakin da suke sawa, su ma kaman a ɗauke su kaman ƙananan yara, a tabbatar da cewa sun sa kaya wanda yake sanyi ba zai tasiri sosai a gare su ba. Sannan kuma abincin da suke amfani da shi su ma a kula irin su, musamman mun ce a yawan ta amfani da kayan marmari da kuma fruta ka irin waɗannan abubuwan da kuma harka mai ruwa-ruwa. Wannan zai taimaka masu sosai wajen jikinsu da kuma samun sauƙi irin abin da suke yi. Akwai cuta na harka ta ido. Yawanci a daidai wannan lokacin zaka samu saboda kura da take fitowa sosai, akan buƙatar mutane su rinka wanke idon sosai, musamman da sabon suka tashi. Shi ido kusan yana ɗaya daga cikin sensitive organs, dandan da an samu wani abu ya shiga cikinsa zai iya haifar da matsala. Zaka samu mutane idanunsu yana yin ja a daidai wannan lokacin, musamman su harkar ta mu'amala da cikin al'umma, misali suna harkar kasuwanci ko kuma suna shiga cikin kura su fita da sauransu. To yawanci mutane ana so su rinka yawaita kula da idonsu, suna wanke shi. In sun samu ne mutane su rinka amfani da gilashin ido a daidai lokacin da ya dace idan suna gabatar da wasu sana'o'insu. Wannan zai rage sosai wajen ganin kura ta rinka shiga idon, sannan kuma a kula da lafiyar sosai ba tare da an samu kamuwa da irin wannan cuta ba.
To ta ɓangaren lafiya din, akwai waɗanda za ka ga lafiyar su kalau, amma dalilin tashin kura irin wannan sai su riƙa jin kamar numfashin su zai sarke musu, kuma ba tare da suna da bayani na cewar suna fama da wata lalura irin waɗannan da ka lissafo ba. Me yake janyo wannan kuma me ya kamata su yi?
To ya danganta, shi kai kowane dan adam akwai yanayin da Allah yake aje shi. Wani zubin wani yana zama abin da bature ke cewa so sensitive da wani abu, da an samu wani canjin yanayi yana iya taɓa tasirin jikinsa. Idan ya kasance mutum ko da yana ganin lafiyar sa laushi kadai, akwai culture da ba mu da ita a nan ƙasar mu ta Hausa musamman, shine medical check-up da ake irin periodic, ma'ana bayan yau binciken lafiya wajen ko baya wata uku uku ko wata shida shida ko shekara shekara.
Binciken lafiya.
Yawanci babu da wani, sai mu ce kai mu lafiya mu lokacin da a gano mana wani abu can daban. To amma yana da tasiri sosai. Wani zan mutum zai gan shi lafiya lau yake, amma yana da irin wannan reaction kamar allergy, kamar abin da zai iya cewa kamar allergy ne, wani abin da koya ya samu attack na wani iska ko wani abu ko ruwa wani ya sha, zaka samu ai wani yakan yi kuraje da ya ji ya samu sauyin ruwan da yake amfani da shi, a ga lafiyar sa, amma da ya ji ya samu bai sani ba, wannan ya zama allergy to jikinsa. Haka zalika wani nau'in abinci. Na yi tafiya da mutum da muka tafi da shi, ban san yana da irin wannan larurar ba. Yana zuwa sai ya samu yanayin da kawai ya ci abinci, ashe wai shi baya cin abinci mai magi,
To.
Glutamate. So shi yana da wannan body chemistry din jikinsa, yana da wannan reaction din. Sai ya fara abu yana mun ɗauka a sama gare ya fara kamar zai suma haka na tukunfar baki. Sai daga baya ce ai shi ga irin abin magin da yake amfani, kaga a magi ma ga irin wanda yake amfani da shi, ga ba irin wanda baya amfani da shi. To ya danganta ga dan adam shi kan shi muhalli ɗin. Idan ka duba irin wannan yanayin, akwai abin da idan ya zo mutum zai gan shi lafiya lau, amma ya samu kusanci da shi sai kuma ya samu wani dan reaction. To wannan reaction din dole ya kasance mutane wani ba zai iya cewa ba shi irin lafiyar su ba. Mu a kimiyyance mun sani akwai masu lafiyar lafiya, akwai kuma marasa lafiyar lafiya. Muka ce za mu iya samu na akwai healthy carriers, mutane za gan shi lafiya lau a fuska, amma yana ɗauke da ƙwayar cuta shi kanshi bai sani ba.
Na'am.
Yauwa, akwai kuma wanda za ka samu cewa shi convalescent ne, dama ya sani kuma ya sani da ita. To da irin waɗannan yanayin sai mutum ya san nau'in da yake ciki. Healthy carrier shi ne ga mutum a fili.
Wanda kuma ta gwajin lafiyar ne bincike zai iya tabbatar.
Yau gwaji ne ya kamata a ce ana yin wannan. Ina jin wani haske na baku, watakila ya kamata a ɗauko muhimmanci shi kan shi tasirin gwajin lokaci zuwa lokaci, irin periodic assessment din, a saka shi a cikin darasi domin mutane samu wayewa.
Gaskiya.
Amma yana da tasiri sosai wajen ganin cewa
To kamar duk bayan kamar kwana nawa ko kuma in ce wata nawa ya kamata mutum ya ringa yin wannan gwaje-gwaje?
to ya danganta da side. Wani zubin da ana ba da shawara cewa da akalla dai kai wannan su biya shekara.
Na'am.
Kaga shine da aka mafi karanci kenan. Kaga every wata 6 kenan ka yi, bayan wata 6 ka sake yi.
Wata 6 kenan. Na'am.
Wanda bai samu wani banyin shekara shekara ma ya soke, amma dai in kai shi wata 6 na farko ka sake wata 6.
Kenan duk wanda zai ringa jin irin wannan yanayi na sarkewar numfashi din bayan kuma ya san lafiyarsa kalau, ya kamata ya je ya bincike lafiyarsa kenan a
Generally ƙwarai kuwa, koma ba irin wannan ba.
Na'am.
Akwai cutuka kala kala, misali cutar diabetes. Ai mutane wani sai ya zo ya fara fita da wani alamu sai a ji ce yana diabetes wanda bai sani ba. Amma da kana zaka iya gane cewa okay, shugan ka yana dan hawa, zaka iya control din kafin ma ka sani ma mutane ba su abu nan ba. Akwai cututtuka kala kala da suke da alaka da wayannan wanda ya kamata a ce dan adam yana gwada jikinsa yana tabbatar da cewar ya suke. Wannan zai taimaka mishi wajen karewa da kuma kada ya fara cikin hadari. Shi sa ka samu wani yana zaune Aboki na yana zaune kwanaki na alwala, yasa ta fito kawai ta kalle ta fashe da kuka, ya ce me ya faru? Shi bai ba san bakinsa ya karkace ba.
Subhanallah.
Yana alwala shi bai san yana da yana ɗauka kawai irin kawai abu nan ne, ashe ita kuma ta ga cewa ya karkace. So yanzu yana asibiti a ta abu. To kaga irin wannan duk mutane ba sai yanda jinin ya hawan jinin su yake da sauransu.
Kenan lalura ya samu ta paralysis da ake shanyar barin jiki.
Ya fara samun primary attack na irin wannan stroke din, bai sani ba ma, sai wani ne ya gano mashi a fuska. Kaga daga nan kuma aka zo aka tafi da shi daga so wataƙila ya daɗe jinin sai na ta hawa shi bai ma sani baya monitor din wannan siga, sai na wataƙila yana da siga bai sani ba da irin wannan abu.
Bai sani. Na'am.
To yana da amfani sosai mutane su gane cewar gwajin lafiya a daidai irin wannan lokaci yana tasiri sosai wajen ganin idan da matsala mutum an ganin mashi kuma an gaya mashi yadda zai maganta kafin ta zama babban matsala.
Ta yanzu an ta gagar kwangila ba.
Na gaskiya ne.
Daga shafin Facebook akwai tambayoyi da yawa, da akwai Usman Ayuba Sani da ya ce ne wa maka barka da zuwa.
Na gode.
Tambaya ta ita ce, ban sani ba ko shan ruwa da yawa, oke baya son shan ruwa da yawa saboda yana takurawa zuwa wajen yin bawali akai-akai. Wai me yake kawo wannan ne, kuma me ya kamata yi tun daga matsalar da yake fuskanta?
To ba za a iya gane me yake kawo, amma ya kamata ya je gwajin kamar da ake ta faɗa wannan bincike din. Shan ruwa da yin fitsari da yawa yana da tasiri, yana da daga cikin alamu na cututtuka da yawa. Ba za ka iya cewa takamaimai na abu nan ba ne, amma yawanci alamu ne na cewar wasu suna da alaka da siga. To yawanci ya danganta in aka je gwajin, in ba shi ba ne kaga sai a ci gaba da bashi shawara. Amma kowa ya sani in ya sha ruwa dama da je fitsari.
Yawwa, shi ai ba wai haka kawai yake yawan yin fitsarin ba, sai in ya sha ruwan da yawa.
Yawa, sai in ya sha kuma jikinsa baya son shan ruwa.
Eh, shine.
To kuma shi kaga harkar siga tana buƙatar zaka cewa mutum lallai yana son sha ruwan, kuma da ya sha zai je fitsari. So amma yana ba da shawara cewar kawai ya je ya samu gwaji sosai, in ba shi da harkar siga shi kenan ya ci gaba da daure yayin da zai rinka shan ruwan sa ko ya bakin gwado.
Na, to bari mu ji sakonnin SMS. Nura mai saƙon ciki.
To ga wani sako yake cewa da Allah ya ƙara min bayani akan room heater ɗin nan, shin tana da wani side effect ne?
Me kenan?
Room heater.
Ok, room heater.
To, na'urar ɗumama ɗaki ta bature.
Wacce daga ta bature? To kamar yadda na faɗa ko ma dai
Ko ta gargajiya yake nufi Nura?
Ta baturen ne da ina ji dai tunda ya ce tana da wani side effect ya tambaya.
Tunda ya ce room heater, eh.
kamar yadda muka faɗa da harkoki na harkar wutar lantarki mu a kimiyyance na muhalli suna da illa. Sai dai kawai illa su kullum muna cewa ko lokaci kamar yadda mutane suke faɗa a kimiyya muna cewar duk wani abu da ka sani magani yana da illa, sai dai ka duba maganinsa ne ko kuma ya zai tasirin maganinsa. A harkar lafiya ba kowa ba ne zai zo sha maka Panadol da kake ganin shi kawai da kayan ciwon kai kace an shi Panadol ka matsa. So akwai wanda in ya sha Panadol yanzu mutuwa zai.
To, a cikin mutanen.
Yawwa, so kaga yes, ƙwarai kuwa akwai harkokin masu cutar liba, cutar hanta da sauran su ba yadda su sha ba. Kaga in ka duba yana da hatsari kenan. Amma kai da ka zo ba ruwan kawa da zuwa asibiti kawai ka ce ba nufa da zarin watsa. So duk abin da ka sani na harka da ka gan shi yana da illarsa, sai dai a gwada. Mu muna cewa a gwada dai a gani illar ta fi tasiri kan abin ko kuwa. Idan illa bata kai tasirin wancan sai kai amfani da shi, in kuma ta wuce wancan sai kai bar shi.
Na'am.
To yawanci rin hita ana saka ta ne a mastada in ji bahaushe ba bature ko a balarabe kai, a saka ya tsaka tsaki, in an ji ɗakin ya ɗimi a ɗauke ta a batta ba a batta 100% a kunna ta ba.
Haka.
In aka battan wannan tana da tasiri sosai musamman ga shi harkar wuta din ma, ko da babu wancan hadarin da ake ganin radiation, amma dai harkar tasiri na wuta a batta a kunna matsala ne sosai. Saboda kan an yi amfani da ita ta dan dama ɗakin a kashe ta a ta gefe guda. Ba
Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo shi ma daga Facebook ya ce tambaya ta ga malam, akwai hayakin ababen hawa a titunan mu musamman na tsofaffin motoci ko injinan janareto. Shin wani illoli wannan ke da shi ga lafiyar al'umma?
a wanda yana da yawa sosai. Akwai yanayin da muka yi ta maganar cewar su wannan hayakin da yake fita yana tasiri sosai wajen gurbata muhalli, musamman hayaki ne wanda yake ɗauke da sinadarai irin na carbon da sauransu, wanda da ƙarshe suka shiga cikin duniya ne wanda ake cewa atmosphere, da ƙarshe ya samu matsala. Yawanci zaka samu area ma da aka fi mu'amala da shi kansu wannan ababen hawa, zaka samu area ne wanda yake su kan zaka ji idan ka yana hayaki yana yaji yaji da sauransu, saboda ga wannan hayakin ga wannan, saboda suna shiga cikin wannan. To haka zalika idan ka duba iskar da muke shaka, Allah subhanahu wataala ya tsaftace shi ne sai kasance tana ɗauke da sinadarin oxygen. To idan ta samu alaka da shi kanshi wannan sinadarin na carbon, to kaga ta samu carbon da oxygen ya shiga ciki ta gurbata.
Ta gurɓatu.
Yawanci ina mun yana kiranta da carboxy maimakon oxygen. To Idan ta samu carbon za ta taimaka wajen shi kanshi jinin da yake circulating din jikin dan adam ya kamata ya zama oxygenated blood ne. Idan ya kasance ya samu wani gurbata da wani chemical ya shiga ciki, to kaga jinin shi ma ya gurbata. To kimiyya ce a ciki wanda yake da alaka da shi kanshi jikin ka ba ka tafi shi kanshi muhalli din. To idan ya kasance mutane suna amfani da, zaka samu cewa suna ɗauke da irin cutuka makamantar irin wannan da suke da alaka da numfashi din, domin jinin ma baya samun damar da zai circulating kowanne ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, ya shiga cikin sauran ɓangaren jiki, domin ya kasance ya samu a wannan. Idan kuma ya zagaya ya samu wannan carbon din, to akwai illoli da ake samu. Wani zubin akan samu irin waɗannan matsalolin da ƙarshe ma akan samu yanayi wanda ake samun ita kanta amosa ba sinadari yake da suna cancer na jini. Yawanci akan da alaka da irin wani, ya danganta da yadda mutane suke exposure a gurin. To yawanci irin waɗannan gaskiya suna da tasiri sosai. Shi yasa yawanci akwai hukumomi da aka ajiye ba su kula da su kansu na'urorin da irin waɗannan kabiya wannan suna kula da sauransu. Sannan kuma akwai abin da muke kira suna samun gurbata da shi kan shi sararin samaniya din, musamman lokacin damuna, suna taimakawa wajen effect. Misali a samu acid rain, yawanci zaka samu a ruwa ne yake zuwa, amma zaka samu cewa ko da ya zo zaka samu shukan da muke a gurin, shuke-shuken da muka yi ba sa tasiri, ruwan ba shi da tasiri sosai kan kashe su ma. In ka duba ne da tasiri kamar wajen da kamfanuna suke wanda suke fitar da wannan hayakin sosai, kamar irin wajen kuda, zaka samu abin da muke kira da suna akwai stunted growth na su kansu shuka da ake a gurin. Shi za ka samu duk gurin da kamfanuna suke, za ka samu ko da an yi shuke-shuke irin masara da sauransu, ba sa yin girman da yake kamar na gurare da yake nesa da gurin, saboda wannan gurin yana da alaka da wannan chemical da suke zuwa su dawo, yawan wani zubin su hau su rufe kan shi kan ganyen, sannan kuma ruwan da yake gurin yawanci yana da tasiri da wannan gurbata da shi kan shi wannan sinadarin.
Na. Haka, to sako na gaba, Nura.
To wannan aka ce wai yawan sa face mask da ake sawa, maganar shakar iska, shin iskar yana fitar da muke fitarwa da muke ƙara shaka cikin face mask ɗin ba shi da matsala?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, face mask ɗin akwai abin da muke kira suna precipitator a jikinsa, yana tantancewa ba kowace iska ce da kake fitowa take shaku take koma cikin gaba ta shiga ba. Yawanci akwai precipitator, za ga numfashinka, hancinka yana yin bugawa yana kuma komawa. So dole akwai, ba wai ai a dankararren yadi ba ne wanda yake iska ba ta rinka penetrating ba, kamar yana dan tacewa ne.
Na'am.
Zaka samu kamar abin da ake tace kokori, misali in ka zuba ruwa ai yana shiga ƙasa.
Kamar filter kenan.
Yau kamar filter ne, yauwa. So wannan filter din yana taimakawa wajen duk iska za ta shiga ba wacce kake shaka ba take fitarwa.
To amma za ka ji ta ka fito da ita kamar da ɗumi kuma kamar ita ka ƙara shaka.
Shi yasa ake magana cewar ai mutane ba su gane ba, ba ko da yaushe ake amfani da shi ba. Ba kuma kowane guri ba, dan kai kana kai kadai ba ka ce ba ce kai maka amfani da Facebook, amma akwai gurin da zaka samu cuɗayya da mutane, saboda ana buƙatar cewa wancan wanda ya fita da ita kada ta shaƙe kana kusa da shi, musamman aka samu overcrowded environment. Sannan kuma shi kanshi sai an kula da shi kanshi lafiyar face mask. Yawanci ba kowane abun nan ake saka shi 100%, sai ga mutum ya kwana wajen 20 da shi ƙwaya ɗaya yana ta amfani da shi. To nan ma yana da hadari sosai, domin baka san irin contamination da kaje ka lalata shi ya jirkita da wani abu har ka zo ka ɗauko wani cutan kuma da zai haifarwa.
Ka sake.
Saboda haka a kula da yadda ake amfani da shi na.
Haka, Salisu Ibrahim shi ma a shafin Facebook ya ce ina yau bako barka da zuwa. Ta ɓangaren abin da ya shafi ibtila'i na gobara da ake yawan samu a lokacin sanyi. Shin akwai shawarar da zaka bayar ga masu kai agajin gaggawa, saboda idan gobara ta tashi hayaki yana fitar da waɗansu abubuwa, iskar gurin tana gurɓacewa, haka zalika har shiga cikin gurin ma bayan gobarar ta lafa a fito da waɗansu kayayyaki. Waya ya kamata mutane su yi a irin wannan?
To ya danganta da wace gobara ce kuma ina gobara ta haifa. Idan gobara ce ta gida, yawanci an sani kayayyakinmu na gida da sauƙi, amma gobara ta irin shaguna wanda suke ba a san irin chemicals da suke a gurin ba, yana da hadari sosai ga mutane su ringa zuwa gurin ma suna mu'amala da wannan gurin, domin ba a san irin chemical da suke a ciki ba. Musamman idan ka ce shago ne wanda mutane suna da air conditions da irin wannan abubuwan da sauransu ya kama da wuta. So akwai sinadarai kala-kala wanda suke su kuma suna da tasiri wanda ba a so mutane su kusanci irin wannan guraren. Amma kamar irin wanda suke na cikin gidaje ne da sauransu, iya bakin abin da za a iya yi, sai kuma a kira masana masu kula da harkar wuta din, tun daga sanan Allah ya ba mu su, kuma akwai wayoyin su available, ana kiran su ci gaba da kula. Shi gaggawa ne dama yawanci ba a kula da illa sosai.
Duk lokacin da abu na gaggawa, ƙoƙari ake a ce an samu tasiri, ita kanta wutar ta mutu. Ina jin shi sa mutane ake kiranta da suna taimakon gaggawa, first aid ne, kafin su kuma masana su ci gaba daga inda aka dora. Saboda haka a tabbatar da wutar da ta mutu, sai kuma a kira masana domin shiga su bincika su gani babu wani abu wanda yake mai tasiri wanda zai haifar da wani illa ga shi kan shi mutumin da yake gurin koko da sauransu, inda shi su san da su kawo da shi. Su suna da wannan kwarewa ta yadda suke kawo da irin waɗannan abubuwa.
Haka. Usman Abdulhamid yan kwashima a Facebook yake cewa wai shi hazo yana zuwa da ƙura ne ko shi kansa shine ƙurar? Domin wani lokacin zaka ji kamar yanayin ƙura tana shiga hancinka.
Duka babu wanda babu. Hazo yana zuwa da kura, kuma wani zubin shi kan shi ne kura. Duk abin da yake ya kasance, idan akwai iska a lokacin, ita ke asasa shi kan shi hazo din ya tafi da kura. Idan babu iska, hazon ne ya zo dunkule gaba da shi kan shi ma kan shi kuran ne. So wannan yana da tasiri kowane a jikin ɗan adam, kuma ga illa ife da yake
Musamman ga masu ciwon asma.
Yau ga masu ciwon asma. Haka nan mara asma zaka samu ya shiga cikin hancinka, wani zuban ka kula kunnan kama da sauransu, daga irin wannan sanar zaka gan shi.
Na'am. To, sako na gaba, Nura.
To wannan aka ce ne babban bako, barka da zuwa. Menene gaskiya cewa wannan natural sanyi ne ba shi da illa ga jiki? Na gode, sako daga Antimila Abdulkadir Nuhu Bale. Wannan sanyin da ake ciki yanzu, an ce natural ne ba shi da illa wai.
To da abin da yake natural akwai illa. Babu wani abu da yake cewa babu illa, ko wani da illarsa da yanayin da yake zada shi illarsa.
Wataƙila dai artificial da kuke cewa kirkirarre shine wanda ya ɗan fi illar kenan.
To ya yake kirkirar shi?
Eh, to wani kamar sanyin bature wanda ake cewa na AC a mota.
Ok, yawwa, to yawwa, in suka faɗi wannan shi kenan, amma dai sanyi kowa ya riga ya sani, kuma mun daɗe mun ɗauki lokuta da yawa muna faɗan cewa in ya zo ga irin matsalolin da ake samu, kaga an faɗi illolin su kenan. Amma matsalar ga yadda za a kula da shi. Amma shi artificial dama wannan aiki ka shigar da kanka, kuma ka san yanayin da yake. Mun tan lokacin da muka magana COVID-19, muka ta magana cewa yanci me yasa ta fi tasiri, har ake ta magana cewa shi talaka da yake cikin rana yawanci ba ta mai tasiri, ta fi illa ga mutanen da kullum AC a cikin motarsa, AC gidansa, AC ko ina nasa, AC office ɗinsa, AC. Aka faɗi irin wannan. To amma wannan gaskiya zuwa yake natural ne kamar da ake faɗa, ya danganta kawai da factor da suke ƙara. Mu a kimiyyance akwai abin da yake da suna natural, amma kuma akwai abin da yake dan adam ne yake kirkira sai yake taimakawa wajen samar da ƙarinsa. Idan aka zo wajen magana dumama yanayi, mun yi magana irin wannan, yawanci kone-konen daji gashi da yana zuwa ana samun yanayin zafi, amma me yasa zafin yake wuce tunaninka? Wataƙila saboda wasu abubuwa, an yi yaƙe-yaƙe da sauransu, an fitar da makamai kala-kala, an fitar da su, a su ba suna ɗauke da sinadari, sun taimaka wajen taɓa shi kanshi ozone layer ya zo shi kansa ta ɗan fashe, sannan zafin ya ƙaru. To duk wani yana da abu da ake kira gashi natural ne, amma ɗan adam kuma ya taimaka. A ga lokacin ba sanyi something da irin wannan abubuwa, akwai natural abu, amma kuma yana da illarsa bakin gwagwado.
Ya danganta da yadda mutum zai bi tafi
Yawa, shi kenan kawai, shi ne kawai.
To Nuwar Mado, sako na kusan ƙarshe da lokacin.
To wannan magana da kai akan AC ne turo da sako. Ya ce irin AC mota da ake sha, za ga mutane su da suke da ta'ammali da mota kullum suna cikin jin AC. Hakan zai sa musu matsala ne ko kuma alamu ne na jin daɗi na rayuwa?
Ya haɗa duka. Akwai alamun jin daɗin tunda suna cikin kansu ba sa son zafi, amma yana da illa gaskiya. Mutum ya zaunar da kansa a cikin irin dawwammamen sanyi ko da wani lokaci, gaskiya yana da tasiri sosai, yana taɓa lafiyar jikinsa. Wani zubin akwai abin da muke cewa short term effect, yanzu nan zaka iya gani, wani kuma long term effect ne, wani ma wata sai ya tafi ga yawwa, wani ma sai ya tafi ga tsufa, sai kuma abu ya fara nuna jikinsa. So da irin wannan abubuwa suna da illa sosai, sai da mutane su kiyaye bakin godo, kuma ana sa yi sai sa.
Habibu Abubakar Habibu ke biya daga shafin Facebook ya ce na maka barka da zuwa, da fatan malam za ku ɗauki gabaran yin irin wannan programs a gidajen rediyo da talabijin domin wayar da kan mutane akan aikin mu na environmental health officers.
To Allah ba To na gode, Allah saka da kai.
Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu sauraro, ai mana afuwa, lokacin da aka ɗibar mana shirin ya riga ya ƙare. Yau dai mun yi duba game da shigowar sanyi gadan-gadan da kuma irin matsaloli ko ƙalubale da yake zuwa da su masu alaka da sauyin yanayi ko muhalli da ma lafiyar al'umma. Dr. Bashir Balagetso, masani kan kimiyya ko lafiyar muhalli kuma shugaban makarantar kiwon lafiya ta School of Hygiene Kano, shine ya kasance bakon namu. Dakta, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To ni ma dan wurin na gode, Allah ya saka.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu Nasiru Kyarna, Abdulrahman Hamisu na Madina. Ibrahim Ishaq dan uwar da ke mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio.